To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Wannan rana ta wato yau za mu ce Talata, wanda ya daidai da 27 ko Ibrahim Ɗan Gwamba?
Na'am.
Wanda ya daidai da 27 ga watan ɗaya na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2020 da shekara ta 2026.
Insha Allah.
Wannan shiri ne na musamman domin wai ɗan Gwamba, wai Bahaushe yana cewa abu naka abu namu maganin a kwaɓe mu.
magani
To wannan shiri ne wanda za mu kawo shi akan ajo wanda za a yi wa mu 'yan jarida.
Ko uwayen haɗe kan
Yauwa, a gidan dam a ku ne uwayen haɗi fa.
A'a.
Mu iyakacin mu rubutawa.
Aha, to ai ku ne uwa uba.
Mun ba ku haɗa ba, kaga ai uwayen mu rubutawa.
A'a, ku ne uwa uba. Mu iya kama mu haɗa nan, ko kuma ku ba duniya gaba ɗaya.
To ɗan Gwamba, wannan ajo abin da ya sa nace masa a abu namu maganin a kwaɓe mu. Ajo ne wanda shi mai girma Idris Umar Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, ya shirya mana mu 'yan jarida wanda muke ƙoƙarin kawo wasannin gargajiya a wannan gidan dambe nasa. Fatan da zamu yi wa Idris Ɓamɓarewa dai mu ce masa Allah ya saka masa da alkhairi.
To amin.
Kuma Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira.
Amin summa.
Kuma mu da za a yi wannan ajo, Allah ya sa a samu abin da duk ake nema a wannan ajo.
To amin summa.
Labaran ɗan Gwamba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in. Shiri ne wanda za mu taɓo ra'ayoyin mutane masu kallon dambe. Mu ji wai shin, tunda na ce abu namu maganin akwai, mu ji shin cewa wai wanne damba ma suke so. Dan wannan ajo ne wanda kowane ɗan dambe sai ya zo wannan ajan insha Allah.
Insha Allah.
Duk wanda ɗan dambe ma sai sun yawa.
Ƙwarai kuwa.
Amma ka san an ce wani ƴan dambe suka yawa ma wai dambe yana To za mu kira wai ƴan damben da insha Allah da za su yawa, amma kuma damben ba zai lalace ba.
Dambe yana lalacewa. Haka ne.
Saboda komai rubuta za mu yi.
Gaskiya ne.
Ɗan Gwamba, wannan ajan akwai ni kaina.
Na'am. Kai Ali Muhammad kenan.
Zan fara gayyata masoyana ni kaina.
To masha Allah, barakallah.
Akwai ni kaina, ina gayyata dukkan masoyina wannan ajo, ina cikin waɗanda za a yi wannan ajo. Sannan akwai Abubakar Adam Funtuwa.
Haka yake.
Wanda yake shi ma yana ƙoƙarin kawo wasannin gargajiya, yana cikin wanda za a yi wannan ajo. Shi ma masoyansa muna gayyatar su.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Akwai Ali Tamuneto wanda aka fi sani da Aliyu Usman. Shine mai duniyar dambe.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma shi ma muna gayyatar dukkan masoyansa wannan ajo.
Na'am.
Akwai Yusuf wanda muka fi sani da Yusuf Bigi, wanda shine mai Damba Sport.
Ƙwarai kuwa.
Wanda shi ma yana cikin wanda za a yi wannan ajo.
Wannan shakka
Shi ma muna gayyatar dukkan masoyansa wannan ajo.
To Masha Allah, barakallah.
Shi ni kaina ni nake da tashar Damben Mazaje TV a YouTube da kuma Matatar Gaskiya a YouTube. A Facebook kuma ina da tashar Dambe Matatar Gaskiya Dambe da kuma Matatar Gaskiya TV. Haka Instagram Matatar Gaskiya, TikTok kuma Matatar Gaskiya duka.
Haka.
Muna gayyatar dukkan masu suke bibiyan mu a shafinmu na sada zumunta. Shi kuma Abubakar Adam Funtuwa shine mai tashar AA Funtuwa TV da kuma Dambe Arena a Facebook. Don haka muna gayyatar kowa da kowa. Wannan ajo ne wanda za a baje koli na dambe.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Don haka labaran ɗan baran ɗan baka minti ɗaya.
To.
Ka gabatar da kanka kuma ka ɗan yi mana sharhi akan wannan dambe.
To masha Allah.
Wannan dambe da za a yi na wannan ajo.
barakallah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Na farko dai ina mai farin cikin wannan ajon da za a yi muku, saboda kuma kuna taya mu ɓangaren namu idan ya zo. Muna yi muku fatan alkhairi, muna kuma gayyatar masoya birni da ƙauye. Wa'anda duk Allah ya ba ikon zuwa, muna musu gayyata irin ta zamantakewa idan Allah ya baka ƙofar zuwa. To sannan wanda duk bai samu zuwa ba, to ya taya mu da addu'a.
Haka ne. Ko addu'a ka tare ita gaskiya yayi.
Insha Allah. To yau fa mai tambaya za a tambaye shi. Yau Ali Muhammad kana tambaya ta, ni kuma yau zan tambaye ka.
A shirye nake. Yawwa.
Yawwa. To yanzu ma Alhaji Ali Muhammad, yanzu kuma yan jarida mutum nawa ko kuma kuka gayyata waɗanda za su zo su taya kuma?
To wannan ajo dai ɗan Gwamba, kusan kowane ɗan jarida mun gayyace shi. Bara in fara daga jihar Sokoto.
To.
Akwai Al'amin.
Sokoto.
Al'amin Sokoto abokina ne.
Ƙwarai kuwa.
Wanda yana cikin wanda muka gayyata, kuma insha Allah rabbi zai bakin ƙoƙarin sa wajen ya ga ya zo. Akwai dan uwansa Zarkalleni na Kajiji, wanda dan uwan Al'amin ne, wanda shi ma insha Allah rabbi muna sa ran mun gayyace shi. Akwai Wannan Shamsu Shagon Niga, wanda shi yake da tashar Shamsu Shagon Niga. Shi kuma Alamin Sokoto shi yake, kasan shi yake da tashar Al'amin Sokoto TV ko?
Eh, na sani.
Shi kuma Zirƙallaini shi yake da tashar Mazajen Damba ne ko? Mazajen Damba ne sunan tashar sa.
Ko kuma 'Yan Mazan Jiya.
'Yan Mazan Jiya ina jin ko something like that.
Al'amin shi ke da 'Yan Mazan Jiya.
Cikin su dai duka kowanne dai kowanne yana tashar.
Insha Allah.
Shi kuma Shamsu Shagon Niga shi yake da tashar Shamsu Shagon Niga TV.
Haka yake.
To duka mun gayyace su.
To masha Allah.
Sannan ɓangaren Sokoto kenan. Ɓangaren jihar Kano kuma ka san akwai irin su Musbahu Da su D Malam da su Nura.
Kano YouTube.
Musbahu shi yake da tashar Musbahu Kano YouTube wanda yanzu ake ce mata AM Kano.
M Kano.
TV ba.
Haka.
Shi kuma Nura shi yake da tashar Nigerian Culture TV. Shi ma mun gayyace shi.
To masha Allah.
Sai D Malam shi yake da tashar D Malam Abasu TV wanda take ita ma a kafar sadarwa ta YouTube.
To amma fa Malam Nura dai na san ba zai zo ba.
Nura ko bai zo ba dai zai mana bakin ƙoƙarin sa wajen ya ga ya tallata mana wannan ajo.
To masha Allah.
To sannan ɓangaren Kano kenan. Bara mu tafi ɓangaren nan Abuja, akwai irin su Injiniya Jamilu Malumfashi, shine mai Dambe World TV.
Haka.
Wanda shi yake riƙe da tashar Dambe World TV wanda take da wai kafa ta YouTube a wanda take a YouTube.
Na'am.
Sai in muka tafi Sokoto, ina manta da Jamash, Jamilu Jamash.
Eh, haka yake.
Shi yake da tashar African Dambe News wanda shi ma mun gayyace shi.
To masha Allah, barakallah.
Akwai 'yan jarida daban-daban waɗanda wasu ma ba sai mun iya kama sunansu ba, wanda na san dai sun ji gayyatar nan da dama, wanda ba dai a misaltawa.
Gaskiya.
Suna nan da dama wanda na san wasu za su zo ko da in suka ji wannan gayyata.
Insha Allah.
Sannan abu wanda zai fi baka, zai fi burge ka a wannan ajo din, Alhaji Labaran.
Na'am.
Ajo ne wanda kowanne ɗan jarida ya gayyaci ɗan damba, kuma ɗan damba ne ya mana alƙawarin da ya zo. Kamar ni na gayyaci Labaran kai, na gayyaci Alasan kai, na gayyaci Dogon Dogo, kuma duk sun tabbatar mun za su zo.
To masha Allah.
Shi Abubakar Adam Funtuwa shi ma ya gayyaci ɓangaren sa. Al'amin ma shi akwai wanda ya gayyata mana.
Na'am.
Wanda damba ne wanda za a yi, na san za a kecere ni da damba a wannan rana.
Gaskiya ne.
Shi kansa Idris Ɓanɓarewa ina ga a ranar ba yana shigowa gidan damba tun idan ƙarfe 1 ta yi ba a lokacin da yake so shi haɗa dambe. To yanzu wannan satin ba ruwansa da haɗa dambe. Mu mun gama rubuta damben mu ma wanda za a yi.
An gama.
Kawai iyakaci a zo a fafata kawai. Mun gama rubuta wanda za a fafata.
To shi
Kaga kamar shi Alasan akwai dambansa wanda zai yi da Garkuwan Cindo.
Na'am.
Garkuwan Cindo ka san dai abokina ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ya tabbatar mun zai zo.
To shi kenan.
Akwai dambansa da Garkuwan Cindo wanda mun riga mun rubuta. Akwai damban ayi kullun da Dogon Dogo.
Haka.
Wanda damba ne wanda zai burge 'yan kallo.
Ƙwarai kuwa.
Akwai dambaye da yawa irin su Shagon Jango da sauransu, duka mun gayyace su wannan ajo.
To masha Allah.
To Alhaji Labaran Dan Kwamba, na san bara in da kanka ko masu haɗawa.
Na'am.
A wannan rana ka san zaka baje, zaka ƙure bajintarka, zaka ƙure gwanintarka a harkar waƙa.
Insha Allah.
Wacce me kake so kaga ka yi ka biya 'yan kallo a wannan sati, a wannan ranar Ladi?
To Malam Ali, ni abin da nake son in ga na faranta ma 'yan kallo masoyana shine in yi iya ƙoƙari na in ga na haɗa damben da suke so kafin a kai ga wannan damben da ka ambata.
Manya-manya nan.
Yawwa, in ga na fara haɗa su daga ƙasa-ƙasa tukuna kafin a kai na manya.
Haka ne.
Tun daga nan su tabbatar da ana 'yan jarida.
Tabbatar za a yi Kila ma kafin a zo ga manyan ma mutane sun Sun gama gamsuwa.
Sun gamsu. Insha Allah.
Gaskiya ne. To Alhaji Ban Dan Gwamba, na ce za mu ba wa masu kallo lokaci, masu bibiyan mu. Kaga da farko dai muna da Baba Barau Kefi, dan Kefin ya Musa ko? Wanda shi ma za mu lalube shi. Akwai Alhaji Sirajo Ɗakin gari, shi ma za mu lalube shi.
Ɗakin gari.
Akwai Alhaji Baba Gamba na 'yan Kudu. Alhaji Sirajo Ɗakin Gari shine mataimakin shugaban Gurmaɗa na ƙasa. Shi kuma Alhaji Baba Barau na Kefi Bajamushi ne, kowa ya sani.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Sirajo Ɗakin Gari shine shugaban Gurmaɗa na ƙasa, Gurmaɗa ne. Alhaji Baba Gamba na 'yan Kuzu shine shugaban Jamawa na ƙasa. Shi ma za mu lalube shi. Alhaji akwai Usman Sokoto, Gurmaɗa ne, abokina ne. Shi ma muna gayyatar sa. Akwai Usman Shagari wanda shi ma Bajamushi ne, mabiyi ne sosai, yana turo saƙoƙa ma a ba 'yan damu da kukan kuma ka da mu kanmu.
Insha Allah, insha Allah.
Akwai Alhaji Baban Gida Asaba a bari, shi ma yana cikin wanda za mu kira.
Ƙwarai kuwa.
Akwai Alhaji Usman na Alhaji Yunusa mai agogo Sokoto ko? To shi ma yana cikin wanda za mu gayyata.
Insha Allah.
Za mu kira. Bara mu fara kiran Alhaji Baba Barau dan Kefin Ya Musa.
To
Mu ji me ra'ayinsa akan waɗannan wasanni da aka haɗa.
Ta ba damuwa.
Ka san kamar yadda na gaya maka, Alhaji Labaran ɗan Gwamba, abu namu maganin a kwaɓe mu.
magani
Kuma salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji Baba Barau ɗan Kefin Ya Musa.
Eh, na wuni.
Lafiya ina fata kana tare da Aliyu Muhammad.
Eh?
Kana tare da Aliyu Muhammad.
Ali haka yi.
Eh, ya ƙoƙari.
Ya godiya, kwana biyu.
Alhamdulillah, ji kaman kana bakin titi.
Eh, ina mashin.
To a gurguje bara mu tsallake ka saboda kana abin hawa. Za mu dan tattauna da kai ne, akwai babban bako Labaran ɗan Gwamba.
Eh, Labaran.
Eh, Labaran yana gaishe ka.
Baba Barau, barka da safiya.
Ba gajiya, Labaran.
Muna so mu tattauna da kai ne a wata hira da muke, to kuma kana kan mashin, sai mu dan yi ma uzuri.
Eh, wallahi.
Eh, to ba da
Za mu yi maka uzuri. To kaji Baba Barau yana kan mashin. Za mu tsallake shi mu tafi kan Alhaji Sirajo ɗakin gari.
Haka ne.
Domin mu ji nasa ra'ayin idan mun same shi.
Gaskiya ne.
Eh, ka san Alhaji Labaran ɗan, kamar yadda na gaya maka, wannan ajo ne wanda in Allah ya yarda za a rairaye aya da tsakuwa. Za mu ce za a yi ajon Allah da ba taɓa yin irinsa ba.
Gaskiya ne.
Domin kamar yadda na ce, abu namu maganin a kwaɓe mu. To in aka ce abu namu maganin to kafin fa za a ƙure lamba.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu muna neman Alhaji Sirajo ɗakin gari domin mu ji daga gare shi, in Allah ya sa waya na kusa da shi. Ra'ayoyin mutane muke bi a wannan domin mu ji su a ra'ayinsu. Assalamu alaikum. Alhaji Sirajo ɗakin gari.
Ah, Aliyu Muhammad.
Barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, Aliyu Muhammad.
Muna tare da babban bako a wannan shiri namu, Alhaji Labaran ɗan Gwamba.
Sauran ɗan Gwamba.
Eh, yana jin ka.
Eh.
Alhaji Sirajo, barka da safiya.
Labaran ɗan Gwamba, barka da warhaka.
An tashi lafiya, ya gida, ya iyali?
A lafiya kalau, Labaran ɗan Gwamba.
To ga mu tare da kai a wannan zaure namu na a tattauna.
Masha Allah.
To insha Allah.
A da farko dai Alhaji Sirajo ɗakin gari, kai ne mataimakin shugaban Gurmaɗa na ƙasa.
Haka ne.
Kuma akwai gagarumin ajo wanda aka shirya mana mu 'yan jarida.
Eh.
Wanda akwai ni Aliyu Muhammad ina cikin wanda za a yi wa ajo, akwai Abubakar Adam Funtuwa, akwai Ali Tamuneto mai duniyar dambe, akwai Yusuf Bigi mai Damba Sport. Akwai 'yan dambe da yawa waɗanda aka gayyata. Akwai irin su Dogon Dogo, irin su Alhassan, irin su Sarki Garkon Cindo, irin su Ali Kanin Bello, irin su Shagon Jango da dai sauransu ne manya. Duk wani ɗan dambe da baka tsammani zai zo wannan, mun gayyace shi wannan ajo. Ra'ayinka, wanne dambe ka fi so ka ga? Ka ga dai wancan satin na san kun ɗan tashi da farin ciki ko?
Sosai kuwa.
Saboda kun buge Alhassan.
Eh.
Kuma wannan satin ma Bagon Alkadir ya ɗan taɓa ka da cewa dai babu kisa. To wannan satin wani dambe kai ka fi sha'awa? Ra'ayi ne, wani dambe ka fi sha'awa kaga an fafata domin burge 'yan kallo a wannan ajo?
To gaskiyar magana, damben da na fi son da ga an yi shi ne Dogon Dogo da shi da Autan Mamman.
Dogon Dogo da Autan Mamman.
In son samu ne Dogon Dogo, Autan Mamman.
Dogon Dogo, Autan Mamman yana da aure ranar Ladi. Eh, akwai aurensa da za a yi ranar Ladi a jihar Neja.
Ok, jihar Neja, eh, gaskiya ne ya
Yauwa, amma akwai wanda aka haɗa dai shine Dogon Dogo da ayi kullum. Kana ganin damban zai burge ka?
Sosai da sosai. Zai ma burge 'yan kallo, dama ana neman damba ai.
Ana neman damban.
Dama ana neman damban, mu da muke support ma muke cikin group group na makallata damban, mun san ana neman damban ruwan jallo.
To, To wanne fata za ka yi mana mu wanda za a yi wa ajo?
Ana neman damban dama. Dama Damban a yi kullum, Dogon Dogo ko Dogon Dogo Ali Kanin Bello. Duka waɗannan mutane suna neman su.
Ana neman damban gaskiya. Kun shirya kenan.
Kun dan shirya dan tsubbace tsubbacen ku kenan.
A'a, ai babu wani tsibbace tsibbace, dama dan dambe ai shi ka dambe. Dama dambe na dan dambe ne. Mu madambata ne kuma kowa ya san haka nan.
Gaskiya ne.
Don haka duk wanda ya san Gurmaɗa ya san Gurmaɗa madambaci ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba mu tsoron kowane ɗan dambe daga ɓangaren kudu ko daga ɗan ɓangaren Jamus mu haɗu da shi.
Gaskiya ne.
Haka wannan ajo da za a yi, Allah ya kaddari muna gida wajen shirye-shiryen Argungu Fishing Festival. Allah ya kaddari za a yi ajon da mu ba, amma dai in Allah ya ko ba mu zo ba za mu zo.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma muna yi ma wato wannan ajin fata da dukkan al'umman jihar Nasarawa da gidan damben Iblis ɗin Barewa da dukkan 'yan wasa. Allah subhanahu wata'ala ya kaddari suka halarci wannan ajin, Allah ya sa a yi lafiya, kare lafiya, Allah ya ba mu samu sa'a Jamus da kudu mu bubbuge su a tashi babu kariya babu rauni.
Haka ne, to Allah ba mai rabo sa'a.
Allah kuma shi ba mai rabo sa'a.
To amin amin. Alhaji Siraji Ɗakin Gari, mataimakin shugaban gurawa, muna godiya. Yau. To, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka ji ra'ayin Alhaji Sirajo Ɗakin Gari.
Naji.
Bara mu nemi Alhaji Baba Gambo
Naji, insha Allah. na 'yan Kuzo, shugaban Jamawa na ƙasa.
Jamawa na ƙasa. Mu ji shi kuma ina me ra'ayinsa akan wannan wasa da aka haɗa ranar ajanmu.
Haka ne.
Kamar yadda nake faɗa, abu namu maganin akwai mu. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka san abin da ya fi bani mamaki? Duk wani ɗan dambe da muka kira a wannan ajon sai ya ce ai in bai zo ba ma kamar bai yi halacci ba.
Gaskiya
To na farko dai mu ne wanda muke kai sunansa inda bai kai ba.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma 'yan masoya suna aiko da saƙo ta wurare daban-daban. To a lambar Baba Gambo na 'yan Kuzu dai ba ta shiga. Mu muke amso saƙo daga wurare daban-daban mu kai mu ba su. Ɗan damba ya sani bai sani ba, za a aiko da saƙo a tura masa, kuma mu kirawo shi ko yana nan ko baya nan mu bashi. Yanzu haka ma akwai saƙon Alhassan wanda yake hannuna, akwai na Dogon Dogo wanda yake hannuna, wanda jira nake su shigo in Allah ya yarda in miƙa musu saƙon su.
Gaskiyar magana. Ka ba su. Gaskiya ne.
To wayar Baba Gambo na 'yan Kuzu dai, to gashi dai mun yi sa'a mun same shi. Mun yi sa'a mun same shi, bara mu ji shi kuma ra'ayinsa akan waɗannan wasanni.
Gaskiya ne.
Ka san halin na'ura. Da yiwuwar yanzu kila ko baya kusa da wayarsa dai ta yanke, bara mu tsallaka na gaba. Mu ji Alhaji Usman Shagari, bara mu lalibi Alhaji Usman Shagari. Mu ji shi kuma ya za mu same shi, mu ji shi kuma ra'ayinsa.
Gaskiya ne.
To muna kan neman Alhaji Usman Shagari. Mu ji shi ma in Allah ya sa mun same shi a wayar tafi da gidanka. To masu kallo muna son assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Usman Shagari.
Lafiya da gajiya.
Sunana Aliyu Muhammad.
Na gane.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya ku aiki a kwana.
Muna tare da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba yanzu haka. Kuma za mu ɗan tattauna da kai mu ɗan ji ra'ayinka, sai dai kana cikin hayaniya.
Eh?
Na ce sai dai kana cikin hayaniya.
A ina jin ka, ina jin ka.
Za mu ɗan tattauna da kai mu ɗan ji ra'ayinka na minti 1.
Hello.
Na ce za mu tattauna da kai mu ji ra'ayinka na minti 1.
Bari in kira ka, ina zuwa.
To wayar kamar yana cikin hayaniya ne a Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Ka san kana cikin hayaniya za ka dinga jin abin da ake faɗa gaba ɗaya ba.
Ƙwarai kuwa.
To masu kallon ni abin da nake faɗa shine wannan satin Ɗan Gwamba kada ka bari a baka labari.
Gaskiya.
Dan gaskiya wasa ne wanda za a yi shi wanda ba a taɓa yin irinsa ba.
Gaskiya.
Domin kamar yadda na gaya maka, shi kansa Idris Ɓamɓarewa ɗin sai dai ya zo ya jira fa. Dan yanda ya saba zuwa ya shigo gidan dambe ya haɗa dambe, wannan satin mun riga mun haɗa damben da za a yi.
Gaskiya to Allah. To haka ake so ai dama shine ci gaba.
Babu wani ɓata lokaci, mun haɗa damben, duk damben da muke so a riga an rubuta shi.
Haka yake.
Don haka fatan mu kawai Masoya akwai, muna da masoya daban-daban a sassan duniya. Alhaji Usman Shagari bai kira ba, za mu tafi kan Alhaji Babangida Asaba a bari. Mu ji shi kuma ina muka kwana da shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Muna neman lambar Alhaji Babangida Asaba a bari ko?
Mm, haka ne.
In yana kusa da waya shi ma, in kuma baya kusa da waya shi ma mun tsallake mu tafi ga wani.
Ƙwarai kuwa.
Ka san masu kallo ɗan gwamba su ɗan kallon dambe mugunta ya fi so. Duk ɗan kallon dambe shi mugunta ya ga dai an suma da mutum warwar a ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
To zaka ga ya fi ihu.
Ƙwarai kuwa.
To wannan damben gasa kaga wannan yaron yana tasowa yanzu, shi wannan Shagon Jango ɗin nan. Yana ƙoƙari sosai, yaro ne wanda ya taso daga ɓangaren Gurmaɗa kuma yana bakin ƙoƙarinsa gaskiya wajen dambe.
Gaskiya.
To shi ma na san insha Allah mun gayyace shi kuma muna sa ran in Allah da zai zo. Akwai irin su Garkuwan Kurma wanda shi ma mun gayyace shi.
Gaskiya ne.
To kaga ba Alhaji Babangida Asaba a bari shi ma baya kusa da waya.
Baya kusa da waya.
Eh. Shi ma dai baya kusa da waya, to amma za mu tsallake shi ma mu tafi kan na ƙarshe domin mu ji in Allah ya sa mun same shi, to in ba mu same shi ba shi ma mu tsallake mun gama mu kulle wannan shiri.
Gaskiya ne.
Bara mu tafi kan lambar Alhaji, ga Alhaji. Assalamu alaikum. Alhaji Usman Shagari.
Tarihi Muhammad.
Yawa, kana tare da mu ko? Kana tare da mu? Kana tare da mu?
Ina tare da ku, ina tare da ku.
Yauwa. Na ce damun akwai gagarumin ajo wanda aka shirya 'yan jarida.
Eh, na'am.
Wanda suke ɗaukar wasa gidan damben ɓamɓarewa. To akwai wasanni da aka haɗa irin su Dogon Dogo a yi kullun da kuma irin su Alasan Garkuwan Cindo da su Garkuwan Kurma, su Shagon Jango da sauran 'yan dambe wanda an gayyace su daban-daban. Wanda damba ka fi sha'awa kaga kai an yi a wannan rana?
A gaskiya na farko dai abin da nake fata Allah ya Ubangiji ya ba mu lafiya.
Amin.
Haka, amin amin.
Ai kullum.
Eh, haka ne.
In ya bashi lafiya ina kuma fata Allah ya taimaka a nasu da Dogon Dogo. Farko kenan. Na biyu ina son haɗa dambin Garkuwan Cindo da Alasan.
Da Alasan.
Garkuwan Bago 'yan sanda.
Haka ne.
Shi ma wannan dambe yana shawar gaskiya.
Haka ne.
Lallai wannan shine dai abu, wannan damben guda biyu su nake da aka ga haɗa mun nan Marbanyan ya ra'ayina.
To insha Insha Allah rabi za a yi waɗannan wasanni insha Allah rabi Alhaji Usman Shagari.
Wannan ajo da wannan ya haɗa gaskiya ya yi abin da ya kamata kuma a yi ba mai gaskiya din ya yi ƙoƙari.
Ya yi ƙoƙari sosai.
Ya nuna gaskiya shi da Ya nuna sun ana da gidan mun kuma ana tare, ya nuna ana tare gaskiya.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kuma Allah Ubangiji ya sa abin da aka samu.
Gaskiya ne. To amin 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 amin. To, muna godiya Alhaji Usman Shagari da ra'ayinka ya madalla. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, bara mu tafi mutum na ƙarshe shine Alhaji Usman na Alhaji Babangida mai agogo ko?
Ina ganin ba duk ba shine wannan ba kuwa.
Shi ne, a'a ba shi ba ne. Wannan Shagarin na shi ma ya taɓa turo saƙo ya ce a ba ƴan dambe, ba shi ba ne.
Allah sarki.
Eh, amma bara mu ji. Ko wannan ita ce yake WhatsApp da ita?
Number you're calling is currently switched off.
To wannan number ma a kashe, wannan number ma a kashe a Alhaji.
To masha Allah, barka.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Na'am.
Bara mu kulle wannan shiri.
To masha Allah Haji Ali.
Zan baka minti 1.
Na'am.
Ɓangaren ka.
Na'am.
Wa da wa kake ganin zaka gayyata a wannan ranar ajo?
To a gurguje dai ina da waɗanda nake son in gayyata a wannan ajin. Na farko, ko da ba a zuwa, ina da a Sokoto ina da Alhaji Yanusa mai agogo da gilas, babbar kasuwar Sokoto. Ina kuma gayyatan Alhaji Babangida Asaba a bari. Ina kuma gayyata Alhaji Umaru Illela. Ina kuma Gayyatan Alhaji Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Ina gayyatan Alhaji Usman mai kifi, wanda ya zamanto ya wuce da duk wani, ya wuce sanin duk wani mahauci da an Najeriya nan.
Sabon garin Gobir ba, eh.
To wa'annan mutanen nan kuma a kama a Suleja ina gayyata mai gidana Alhaji Jamilu Yahaya Bungudu, mai kamfanin International Investment Limited.
Haka.
Ina gayyata mai gidana Alhaji Ahmadu Sardauna Ahmadu Dan Ibrahim.
Wanda yake nan jihar Nasarawa.
Wanda yake nan jihar Nasarawa.
Jihar Nasarawa, gaskiya ne.
Eh, ina gayyatan Baba Dan Maliki mai goro wanda yake a Kefi. A nan Masaka ina godiya. Na ɗan takaita daga nan insha A su na gida ne, Sai dai su gayyata insha Allah.
Su Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari ma ai su gida ne, ba ma sai mun gayyace su, su sai dai su gayyata. Ɓangare na akwai Alhaji Usman wanda yake Benin Republic, Gurmaɗa ne zalla.
Na gane. Na gane.
Ba mis ba maja. Wanda yake gaskiya yana bakin ƙoƙari a cikin Gurmaɗa, gaskiya yana daga cikin wanda zaula ka ce masa, in baka ce masa na ɗaya ba za ka ce masa na biyu.
Gaskiya, sannan kuma akwai Alhaji Abu na Abu.
Yana bakin Akwai Abu na Abu, duka suna bakin ƙoƙarin su wajen ga sun ba da gudunmuwa a wannan harka ta dambe.
Insha Allah.
Akwai irin su Baba Gamba na 'yan kuzu wanda shine shugaban jamawa. Akwai ga sunan dai wanda ba
To, gayyatar nan kar ka bar mini, kar mu mai tuya mu manta da albasa. Akwai a Bagudo Local Government akwai soja da mutanen Galbi da S Power na Bagudo Local Government da Alhaji Usman mai jamawa da kuma Uban Daba mai Yawuri, uban jamawa na jihar na can Bagudo Local Government, sannan kuma da Yalo mai goro.
Kaga akwai ɓangaren Sokoto, akwai irin su Usman Sokoto, irin su Bello Oscar, irin su ga sunan Gurmaɗa. Wato in nace zan lissafa, akwai abokina wannan da yake Gurmaɗa ne shi ma, wanda ke gaskiya dai ba za mu ce za mu iya ambata kowa da kowa ba, amma dai akwai abokaina da wanda ke na san in muka ce za mu tsaya mu lissafa sunayensu za mu ba su irguwa, muna yi kowa da kowa gayyata.
Ba su ma kirguwa, kawai muna yi ma kowa gayyata ta fatan alkhairi.
Akwai wanda ba zan iya rufe wannan shiri ba sai na kira sunansa, shine Alhaji Babangida Katukan Mabalwa. Wanda ba za mu rufe wannan shiri ba, dole sai mun ambaci sunansa.
Buhun karangiya ko an zazzage ana raga saura.
Yawa, ɓangaren kungiyoyi kuma akwai irin su Mamman Bashar Alliti, Aminu Kaura Goje, Bagudo na da yake Babu Bakuso kai, da irin su dan Malikin Argungu wanda yake Ogere.
Ogere.
Duka muna gayyata ku. Akwai Aminu Nasta. Aminu Nasta da da ke jihar da ke jihar Katsina.
Nastan Dambe, Kwarai kuwa.
Duka muna gayyata kowa da kowa. Ali Zuma muna gayyata sa, kai kowa da kowa, ba wanda muka manta.
Insha Allah.
Ba manta da kowa ba a wannan ajo. Don haka muna gayyata kowa da kowa a wannan ajo da za a yi mana ranar Ladi na wanda shine daidai da 1 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026.
Insha Allah. Shida.
Don haka Albaran Dan Gwamba, muna godiya da wannan shiri.
To masha Allah.
Bi salam, sai Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, amin summa amin. Allah ya kai mu rana lafiya. Mun gode.